Assalamu alaikum everyone, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da shigowa wannan channel ta mai suna Suleiman Tech a nan YouTube. So a wannan bidiyon, insha Allah, zan mana bayani akan yadda ake identifying valid order block a masu trading na spot da kuma futures da forex, wanda suke for beginners ne, ma'ana saboda waɗanda suka fara, wanda ba su iya ba. So already ma har waɗanda suka ɗan iya ɗin ma zai ɗan taimaka musu insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine farkon zuwan wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, domin wannan shine bidiyon farko akan trading. Kuma sannan insha Allah zan fara sakan bidiyo sosai akan trading. So da farko, yadda za mu yi identify na valid order block, yadda za mu gane wannan order block ɗin lafiya lau, irin like order block ne wanda yake da kyau. So da farko, misali, idan na mana misali kamar haka, a ce wannan order block ne, bari in sa masa red color. Misali, mu ɗauka wannan, shi wannan order block ne, order block ne wannan. So ta yaya zai zama valid order block? Bari in ɗan ƙara matse shi. So for example, yanzu misali, mun ɗauka mun ce wannan normal order block ne. Mu bar shi a haka, cewar wannan normal order block ne haka. So sai kuma muka zo, tunda already idan mun san akwai order block, za mu ga cewar akwai kuma dogon candle wanda yake kamar misali, for example, kamar wannan. A ce wannan kamar bullish engulfing ne haka, bari mu da shi green. So mu ɗauka a ce wannan bullish order block ne, bullish engulfing momentum candle kenan. Idan mu ɗauka a ce wannan shine. So kun ga haka, kun ga wick ɗin ya zo nan ƙasa. So duk lokacin da kuka zo cikin market, kuka ga market tana wannan tafiyar, tana wannan tafiyar, tana wannan tafiyar, so sai muka ga again another candle a nan ya zo ya sake buɗewa. Misali, sai ya buɗe a haka. Shi kuma wannan candle ɗin da ya buɗe haka,
Offside.
Sai ya zo ya haka. So kun ga me? Kasuwa tana tashi, tana tashi sama, tana tafiya sama, tana tafiya sama. Sai mu ƙara samun wani shi engulfing candle misali a nan sama. A sai again mun ƙara samun wani candle ɗin. Duk mu ɗauka kamar wannan market sai take wannan tafiya, take sama, market take yin up. Sai mu ɗauka wannan kawai tana yi ne, kuma already market tana so ta dawo. So ta yaya za mu yi identify na valid order block? Misali yanzu, assume that wannan a 1 hour time frame ne. So kun ga yanzu wannan shine order block ɗinmu, wannan shine order block ɗinmu wannan, sorry. Wannan shine me? Wannan shine order block ɗinmu misali. So shi wannan order block ɗin ya zama ɗauka wannan shi order block ɗinmu ne nan. To ta yaya wannan order block ɗin ya zama valid? So most of the people, idan suka zo, wasu za su zo su yi trading a fair value gap ne. Misali, nan gurin za su ɗauki trade a daidai nan gurin, sai su ce ai nan fair value gap ne, idan price ya zo definitely zai ɗauka wannan gurin. Sannan ga order block kuma a nan, wasu za su yi tunanin cewa order block ɗin kawai zai zo ɗauka direct. So amma market wasu lokutan da yawa za ku ga cewar idan ta zo nan gurin nan, like kaman ta aje liquidity. So a ce nan gurin ta aje wannan liquidity ne nan ta aje shi, ba fair value gap ne wanda yake valid ba. So wannan shine liquidity, In dai akwai order block a nan ƙasa, so assume that wannan liquidity ne, to za ka dashi as a liquidity. Saboda haka shi kuma wannan order block ɗin za mu zo mu ɗauke shi ta yaya? Idan muka zo za mu ga cewar a ce wannan wick ɗin, misali ya zo kamar nan gurin. So kun ga me nan? Idan muka zo mun samu me? Sweep of liquidity a nan gurin. Mun sami sweep of liquidity a nan gurin. Kun gane? So duk wanda gane wannan gurin ya san cewar an yi sweeping na liquidity. Bari mu sa X a gurin. So kun gani? So wannan sweep of liquidity ne. To me za mu yi? Kun ga yanzu in dai muna so mu nemi entry mai kyau, ai kun ga na muku marking wannan order block ne nan, wannan kuma ga liquidity a nan gurin a sama. So muna expecting market idan ta yi ta je can sama, ta in ta haka misali tana nan, misali ta haka, market za ta dawo, sorry, market za ta dawo ta haka. Ne. So muna expecting market ta yi haka. Idan ta yi haka misali, kai, sorry, ashe ba shi nake ɗaukawa ba. So market ta haka, muna expecting ta haka, ta haka, ta haka, sai ta zo ta jinye wannan liquidity din. In ta kwashe shi, so sometimes market tana tapping wannan order block din sai ta koma. But amma idan ta zo sai ta yi wasa a cikin wannan order block din. Most of the time tana yin wasa a nan gurin, sannan wani lokacin ma sai ta zo ta taɓa nan gurin, sai ta yi breaking haka, sai ta koma ta breaking wannan structure din, ta yi breaking ɗinsa, sai ta yi haka, ta ƙara breaking ɗin wancan gurin. But amma sometimes idan market ɗin ta taɓa nan gurin, za ta ƙara dawowa. To wasu suna confuse a nan gurin, sai ga market ta ƙara dawowa, ga kuma order block ya zama valid, ga sweep of liquidity a samu. To me market ta dawo ɗauka? So sai mu assume da kamar yadda na faɗa muku, a ce wannan 1 hour time frame ne, ko kuma a'a, 4 hour ne ko 2 hour. So za mu je ƙaramin time frame. A ƙaramin time frame, kun ga nan gurin, idan a ƙaramin time frame ne, wannan gurin da kuke gani nan gurin, bari in yi marking ɗinsa. Wannan gurin ɗan wick ɗin nan da na zagaye nan gurin wick ɗin, a daidai nan gurin zaka nemo, zaka je ƙaramin time frame, sai ka je ka nemo me? Sai ka je ka nemo entry kamar 15 minute, kamar 15 minute, 5 minute da kuma 1 minute. Duk anan zaka nemo entry mai kyau. A nan gurin ne za ga most of the time an zo an sami me? An sami like kamar irin sniper entry, irin entry mai kyau haka. So most of our traders, musamman beginners, suna confused a irin wannan gurin. So wannan bidiyon is for beginners, not for the expert haka. So but amma zai iya taimaka ma kowa insha Allah. So wannan shine a taƙaice bidiyon da zamu yi. Let's meet in the next video insha Allah. Bidiyon gaba in Allah ya yarda zamu yi bidiyo akan like irin market structure insha Allah, da kuma yadda wasu abubuwan suke forming a market. So ku ci gaba da biyo a wannan channel din, ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda muna ɗaura sabon bidiyo insha Allah za ku gani. So stay safe, Allah ya ba mu sa'a.